Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 75. Zan iya samun kaɗan daga cikin lokacinki? Da ɗan rausaye da idanu kafin ta ce, me kake nema a wajena? Ya murmusa kaɗan ya ce, idan ban mance ba, mun taɓa tattaunawa game da ‘yar uwarki Safina. Mima ta ce, mhm, sai yaya? Barista ya murmusa kaɗan. Ina son yadda kike magana. Ya faɗi cikin kashe murya kafin ya ci gaba da faɗin, yauwa. Amsa na zo na baki game da buƙatar ki da kika zo min da ita a wancan ranar. Idan ba za ki damu ba, ina waje ina jiran ki. Mima ta ɗan ware idanu ta ce, nufinka kana cikin makarantar mu? Barista ya jinjina kai kamar tana ganin shi, yana sakin murmushi. Ni da ke muna da sauran magana. Ta ina zan ganki? Ta jinjina kai a hankali kafin ta ce, shikenan, ba ni minti kaɗan, ka ƙara so cafeteria. Tana gama faɗin hakan ta datse kira. Ƙawayenta da tunda ta soma wayar suka tsare ta da idanu, ɗayar mai suna Fauzi ta ce, ah babes, a ƙarshe dai za mu ga wannan yariman naki da kike ta mana rowarsa. Ta ɓalla masa harara tana faɗin, ku dai ba ku da aikin yi. Wannan da muka yi waya da shi sunansa Barista Amir Dukko, kuma tsohon saurayin yayata Safina ne, sannan ya zo ne da magana akan yayata ba ni ba, don haka ku kwantar da hankalinku. Ɗayar mai suna Naziha ta ce, wait, Barista Amir Dukko, wanda na sani? Ɗan gidan mai shari'a Sa'ad Dukko? To ai cousin ɗina ne. Wait, ina yake? Ta ƙarashe tana miƙewa, da na ta riga Mima fita. Mima ta saki baki tana kallonta kafin ta taɓa baki kaɗan ta bi bayanta. Nan ta hangi Naziha da Amir sun bige da hira, alamun dai ‘yan uwa ne kuma sun san juna sosai. Mima na ƙarasowa Naziha ta gyaran murya ta ce, barista ga ƙawata ta ƙaraso, ni zan shiga na barku. Please ka kular min da ita, wallahi za ku dace sosai. Mamaki ya hana Mima rufe baki sai kallonta take. Sai kuma ta girgiza kai tana furta, baki da hankali Ziha. Ziha ta shige tana kashe mata ido. Barista ya gyaran murya kaɗan yana gyara tsayuwarsa, yayin da Mima ta maido da dubanta gare shi tana faɗin, aha, ina sauraron ka. Ka samu labarin yaya Mu'azzam sun rabu da Addafina ne? Shi ne ka zo ka faɗa baka janye ƙudurinka ba ko menene? Ya ɗan yi shiru yana dubanta, kafin ya murmusa ce, ban san da wannan labarin ba, kuma a halin yanzu ban damu da na sani ba. Mima ta katse shi da faɗin, a'a, da Allah malam tsaya. Babu abin da ya haɗa ni da kai sai dalilin Addafina. Ba court case ne da ni ba, balle in ce ina da buƙatar attorney. Ta ƙara shi tana taɓe baki. Ya kuma murmusawa kafin ya ce, to idan na ce miki na zo na baki amsar tambayar da kika min nefa, cewa na rabu da Safina, rabuwa ta har abada, kuma na cire ta daga cikin zuciyata kamar yadda kika buƙata. Mima ta murmusa ta ce, da ya fi maka sauƙi, dan ka san Hausawa sun ce son maso wani ƙoshin wahala. Ya murmusa kaɗan kafin ya ce, ina son yadda kike magana, komai naki yana burge ni. Jin zancen nasa yana neman canza salo ya sa Mima ta kuma dubansa da mamaki. Bawan Allah, shin lafiya? Ta tambaya tana mai wani irin kallo. Lafiya sai alkhairi. Baki ji me Ziha ta ce ba ne? Ni da ke za mu dace da juna. Kuma ni ma ɗin na yarda da hakan. Dan tun bayan da muka rabu da ke a wannan coffee shop ɗin, ban taɓa daina tunaninki ba daidai da rana ɗaya. Ya ɗan yi fasali kafin ya ci gaba da faɗin, quite alright. Na so yayarki Safina. Amma tun bayan da muka haɗu ni da ke muka tattauna, sai na fahimci cewa ke ce matar da nake nema ashe. Kin san wani sa'in baka tashi sanin ga abin da kake so, sai ka yi nisa kana bibiyar abin da ba naka ba. Wato Mima, tun bayan da muka haɗu muka tattauna wannan ranar ni da ke, na ji babu macen da ta kwanta min a rai a nan duniya sama da ke. Yadda kika nuna kina son ‘yar uwarki, kuma kin damu da damuwarta, kina son farin cikinta, sai kika yi bala'in burge ni. Kina da zuciya mai kyau, mai cike da ƙaunar ‘yan uwanki, tunda har za ki iya yin hakan a bayan idon ‘yar uwarki ba tare da ita ɗin ta sani ba. Burinki kawai shine ‘yar uwarki ta kasance cikin farin ciki. Mima da mamaki ya kasa sakinta ta yi saurin katse shi da faɗin, dan Allah dakata Mr. Lauya. Dan Allah kai shiru haka nan. Ka zo sai tsara ni kake da zance irin naku na lauyoyi. Ta yaya zaka so yayata kuma ka ce zaka so ni? Ni Mima na san na iya jan zance da tsari a baya, amma ba zan taɓa zama mai cin amana ba. Bayan nan ma, wa ya ce maka ni Mima zan so ka? Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, don Allah ka ƙara gaba. Barista ya kuma murmusawa yana faɗin, ni kuma wallahi ina son ki, kuma tsakani da Allah. Ki bani dama na gwada sa'ata, please. Ya ƙara shi yana haɗe hannayensa biyu alamun roƙo. Mima ta yi murmushin takaici ta ce, wai kai ko kunya baka ji? Ka so yaya kuma ka zo kana son ƙanwa? Wa yake haka? Barista ya kuma murmusa ya ce, a iya sani na yin hakan ba haramun ba ne kuma ba laifi ba ne. Da yawa sun so yaya, idan ba su samu ba kuma sai su koma ƙanwa. Wasu ma har ba su ƙanwar ake yi idan suka rasa yayar. Ballantana ni ɗin ke nake so ba ma Safina ba ashe. Oh, sai yanzu ka fahimci haka?
Mima ta katse shi tana kallon shi galala. Ya jinjina kai da sauri ya ce, "Exactly. Na ɗau tsawon lokaci ina tausan zuciyata don kana sake samun heartbreak, amma wallahi na kasa jurewa. Ina matuƙar son ki Mims, yadda ban taɓa son kowa ba. Malam, dan Allah ne ka cika da surutu. Ni fa ko da a ce baka so Addafina ba, ni Mima ba abin da zan yi da kai." Ta yi magana tana dafe ƙirji tana fito da idanu waje. Amira ya katse ta da faɗin, "Ke kin taɓa ganin kyakkyawan lauya iri na? Ki tambayi Ziha ki ji yadda ake min tayin 'yan mata a familin mu ina ƙin karɓa. Kar ki yi wasa da wannan damar, yarinya." Yar bazawarar dariya ta yi kafin ta ce, "To waye ce maka haɗuwarka ta dame ni, bale wani aikin ka na lauya? Baka san na san kai mai laifi ba ne?" Zaro idanu ya sosai wannan karan kafin ya ce, "Mai laifi fa kika ce? Kin ga ko a kotu bana kare mai laifi, Allah ne shaida ta." Ya ƙara shi yana kuma haɗe hannayensa waje guda. Mima ta ce, "Idan kai ba mai laifi ba ne, me yasa wannan 'yar sadda take kiranka abokiyar aikin ya Ma'azam? Me ma sunanta? Yauwa, Malika. Ka zaci ban san kana da alaka da ita ba ne? Kai da ita kun haɗa munafurcin kuka haifar da faɗa tsakanina da Addafina, har ta daina min magana. Dudan ta zaci wai ni ce na tura wani sako da aka tura a wayar ya Ma'azam, wai saƙon bad. Na san ka sani. Dan ranar da muka haɗu da kai na kira ka ne don mu haɗu, na samu wata shaida a kanka, sannan na wanke kaina. Amma Addafina bata saurare ni ba. Yanzu ka yarda na san cewa kai mai laifi ne? Tunda kai ƙoƙarin haɗa fitina tsakanin ma'aurata?" Ta ƙara shi hannayenta kan ƙugunta, tana sakin huci, kai ka ce za ta rufe shi da duka ne. Ga mamakinta dariya Amir ya fashe da shi har yana dafe mota. Kafin ya ce, "Kin san Allah? Wallahi ni ban san Malika ta tura Ma'azam saƙon bad ba. Sai daga baya da na yi bincike, na san da gaske ita ta tura masa. Kuma ta tura masa saƙon ne don ta haifar da zargi tsakaninsa da Safina." Mima ta ce, "Ashe dai da gaske kai da Malikar kun san juna kenan." Amir ya jinjina kai ya ce, "Ba zan ɓoye miki komai ba, don ina matuƙar ƙaunar ki. Sanda Ma'azam ya auri Safina, sai na so na fara bibiyar rayuwarsa, don na samu na raba shi da Safina, ni kuma in aure ta. To bibiyar rayuwarsa ba abu ne mai sauƙi ba. Bayan kasancewarsa CID, mutum ne mara hayaniya da shiga hidimar mutane. Na fahimci shi mutum ne da ya ba da muhimmanci sosai ga aikinsa. Hakan ya sa na gane ta abokan aikinsa ne kawai zan iya samun dama na cimma burina a kansa da Safina, na ganin na raba su na mallaki Safina. To sai na yi amfani da Malika, kasancewar ta mace kuma mai tsananin ƙaunar Ma'azam. Dan na gani da ita abu ɗaya muke so. Ita tana son Ma'azam, ni kuma ina son Safina. Kin ga za mu haɗa ƙarfi kenan. Malika ita take bani duk wani bayani na kes ɗin da suke yi. Ita kuma Malika tana wa shugabansa aiki ne, wato Chief Jaja. Daga wajen Jaja ta fahimci cewa Safina tana da alaƙa da kes ɗin da suke bincike. Ni kuma sai na amfani da wannan damar ina jifan Safina da barazana cewa na san wani abu a kanta. Shi yasa na je a matsayin lauyanta sanda aka kama ta, don na samu damar kare ta a kotu, tunda na san Ma'azam dole ne zai iya rabuwa da ita, ni kuma sai na aure ta. Bayan wannan wallahi Allah shine shaidata, ba ni da wata masaniya akan kes ɗin. Kuma kin san an ce babu abin da soyayya ba ta sawa. Na yi hakan ne saboda soyayya ta ga Safina, kamar yadda yanzu na fayyace miki komai saboda soyayyar da nake miki. Idan ma biki yadda ba, ina da rekod ɗin wayar da muka yi da Malika. Zan sa miki ki saurara. Kin san ni lauya ne, so ina ajiye rekod saboda tsaro. In case Malika za ta juya abu a kaina, kin ga sai na ba da shaida ta. Ya ƙara shi yana murmushi kaɗan. Mima ta yi shiru tana jinjina wayo irin na lauyoyi. Ashe ya san abin da yake, ba zai bari a incriminating ɗinsa ba. Idan ma ta fahimta, amfani kawai da Malika yana tatsar bayanai daga wajenta ba tare da ta lura da hakan ba. Mima ta jinjina kai ta ce, "Idan har kana da rekod, hakan zai tabbatar da cewa ba ni na tura waɗannan saƙon ga ya Ma'azam ba. Ina nufin saƙonnin Bad da aka tura masa cewa Bad yana lalata gidansa. Malika ce ta tura. Yanzu ina so ka tafi ka sami yaya Ma'azam ka sanar da shi komai, duk abubuwan da suka faru. Amma ka sani, hakan ba wai yana nufin ni Mima zan so ka ba ne." Amir ya jinjina kai ce, Zan yi duk yadda kika ce. Kuma hatta record ɗin wayoyin da muka yi da Malika zan sanarwa Ma'azam. Kin ga hakan na nufin Ma'azam zai fahimci akwai bera a cikin department ɗinsu, wanda ba Malika ba ce kawai, har da Chief Jaja. Domin kuwa Malika ta kama sunan Chief Jaja da barnar da yake aikatawa a cikin wayoyin da muka yi. Na tabbata hakan zai taimake shi a kes ɗin da yake yi." Ya ɗan yi fasali kafin ya jinjina kai ya ci gaba da faɗin, "Idan haka kike so zan yi Mims, zan yi duk abin da kike so. Kuma ki sani, ni ba mutumin banza ba ne. Ƙulafacin da nake da shi akan Safina yasa na kusan kauce hanya. Kuma na gode wa Allah da yasa ban aikata wani abu mai muni a dalilin hakan ba. Ban cutar da kowa ba. Safina kawai na so karewa a kotu don ta zama tawa. Sai Allah ya wanke ta ma tun kafin na kare ta. Sannan ya turo min da ke. Na ji cewa ke ce wacce zuciyata ta aminta da ita.
Ko Safina tana tare da Mu'azzam ko ba ta tare da shi a halin yanzu, ke nake so, Mima. Ta haɓe baki kaɗan Mima ta yi, kafin ta ce, "Ni zan je, abokaina suna jira na. Kuma don Allah kar ka saka rai da komai. Za ka sake samun wani heartbreak ɗin ne. Ato, kar ka ce ban gargaɗe ka ba." Tana faɗin hakan ta sa kai abinta. Amir ya bi ta da kallo da murmushi akan fuskarsa. Lokaci guda ya buɗe murya ya ce, "I love you, I love you, my chubi." Takaici ya cika Mima, ko jiya ba ta yi ba balle ta amsa. Mu'azzam. Suna tsaye a ƙofar headquarter suna tattauna yadda za su bullo al'amarin Jaja da Danja. Suka hango polis guda biyu cikin waɗanda suke tsaron gidan Daɗi sun nufo su. Ga Musaddiq da ke tafa a tsakiyarsu. Mu'azzam da Asad suka zuba musu ido har suka ƙaraso inda suke. 'Yan sandan suka sara Mu'azzam wanda ke ta binsu da kallon mamaki. Kafin Mu'azzam ya magana, Musaddiq da kansa ke duƙe saurin ɗagowa ya dubi Mu'azzam ya ce, "Na zo ne don in amsa laifina. Na zo na faɗi abin da na aikata. Gani na kawo kaina." Ba Mu'azzam kawai ba, hatta Asad sai da ƙirjinsa ya bada wani irin sauti dum. Ya girgiza kansa kaɗan yana duban Musaddiq ɗin da kansa ke kife yana hawaye. "Musaddiq, lafiya? Me ke damunka? Me kake nufi da cewa za ka miƙa kanka?" A tare yake jero masa tambayoyin, yana jin kamar bugun zuciyarsa na yunƙurin tsayawa. Musaddiq ya ci gaba da girgiza kai yana hawaye. "Ba zan iya kallon ka cikin ido ba, Mu'azzam. Ba zan iya ba." Ya ɗago yana kuma girgiza kai yana hawayen. Bindigar da ke makale jikin belt ɗin Asad ya zaro, yana miƙa Mu'azzam, yayin da su kuma suka ƙara karaya gaba ɗayansu. "Harbe ni, harbe ni a kai, ka harbe ni, rayuwa ta bata da sauran amfani. Please ka harbe ni, Mu'azzam." Ya ƙara shi yana mai duka gaban Mu'azzam ɗin da ya koma kamar mutum mutumi yana kallon shi. Asad ya saurin matsowa yana ɗan waige-waige yayin da yake faɗin, "Me kake yi ne haka, Musaddiq? Ka kuwa san nan ina ne? Police headquarters ne fa. Idan wani wasan kwaikwayo kake, ya kamata ka daina tun kafin wani ya ganka." Cikin ɗaga murya yake faɗin, "Ba wasan kwaikwayo ba ne, gaskiya ce tsagwaranta. Ni Musaddiq Gamji ba komai ba ne face ɗan ta'adda, mai laifi, ɗan fyaɗe, ɗan ta'adda mafi muni." Wannan karan zuciyoyinsu bugawa suke da sauri-sauri. Cikin wani irin yanayi Asad ya ce, "Fyaɗe? Wa kai wa fyaɗe? Wace ce kai mata fyaɗe, Musaddiq?" Musaddiq ya tsaya da kukan da yake yana duban Mu'azzam da ke tsaye kamar mutum mutumi, kai ka ce gunki ne aka dasa a wajen. A hankali ya soma furta, "Ni ne wanda ya mata fyaɗe. Ni ne ma Ikram fyaɗe." Ya ƙara shi wasu hawaye na kuma gangaro masa. Mu'azzam ya ji maganar kamar daga can nesa, kamar amsa kowane ke ɗebo masa sautinta, kamar daga wata duniya daban yake jin kalaman. Idanuwansa na kan Musaddiq wanda shi ɗin ma Mu'azzam ɗin yake kallo. Asad ma ya tsaye cak cikin wani firgici, yana duban Musaddiq ɗin da ke furta cewar shi yawa Ikram fyaɗe. Sai da suka kwashe daƙiƙai dukkansu suna tsaye kamar gumaka, kafin Asad ya iya motsa bakinsa ya ce, "Me? Me ka ce?" Musaddiq ya kuma jinjina kai yana hawaye. "Ka ji daidai, ni ne nema Ikram fyaɗe, kuma na zo nan ne domin na biya laifin da na aikata. Please ku kama ni." Ya ƙara shi wani kukan na kuma kubce masa. Asad ya kasa daidaita bugun zuciyarsa, ya dubi Mu'azzam da har lokacin tsaye yake a wajen kamar wani gunki, ya kuma duban Musaddiq da ke duke gaban Mu'azzam ɗin yana hawaye, yana ci gaba da furta, "Ban cancanci yafiya ba, Mu'azzam, ban cancanci komai ba face uquba. Ban ma dace na rayu ba, ka datse wannan wulaƙantacciyar rayuwar tawa. Ka harbe ni ka hukunta ni." Ya faɗa yana janyo hannun Mu'azzam ɗin ɗaya mara ciwo, yana faɗin ya harbe shi, yana kuka sosai duke a gabansa. Har lokacin ko ɗan yatsa Mu'azzam ya kasa motsawa, yana tsaye ne kawai, Musaddiq na ci gaba da jijjiga hannun shi yana faɗin ya harbe shi. Asad ya ƙoƙarin janye Musaddiq, yana furzar da huci kaɗan. Ya kau da kai gefe saboda girman zancen da Musaddiq ɗin ya zo da shi. "Kana sane da abin da kake faɗa kuwa? Ka kuwa san me kake faɗi, Musaddiq? Wannan babban laifi ne fa." Musaddiq ya jinjina kai yana duban Asad ɗin. "Na sani, ofisa, kuma na amsa laifina cewa na aikata. Na aikata. Yes, ni ɗan ta'adda ne. Ku kulle ni." Ya ƙara shi yana mai ware idanuwansa tar kan fuskar Asad. Jinjina kai Asad yana kuma furzar da huci haɗi da shafa kansa da tafukan hannayensa biyu. "Za mu shiga da kai yanzu mu ɗauki bayananka." Yana gama faɗin hakan ya kamo hannun Musaddiq ɗin ɗaya suka nufi cikin ginin nasu. Har lokacin Mu'azzam yana tsaye a wajen, yanda dai kasa an ajiye gunki ko motsa baya iya yi. Har Asad ya shige da Musaddiq, Mu'azzam bai farga ba, bai san me ke wakana ba. Yana jin kamar mafarki ne, kamar kuma zahiri. Yana jin kamar shi dai an canza masa duniyar ne. Yana ganin abubuwa kamar ba a zahiri suke faruwa ba. Har Asad ya shiga ya ɗauki bayanan Musaddiq, Mu'azzam na nan tsaye a wajen. Asad ya tsaya daga can nesa yana kallon shi.
Ji yake shi kanshi zuciyarsa ta gaza ɗaukar abubuwan da ke faruwa da Mu'azzam ɗin. To ina kuma ga Mu'azzam wanda abubuwan ke faruwa a kansa da ahalinsa. Da dai gama tabbata kes ɗin mutuwar Ikram da suke ta bincike a kai. Mai laifin da yana nan a cikin ahalin Mu'azzam. Kai, wannan tashin hankali da yawa yake. Wannan masifa da yawa take. Tabbas mutum baya zaɓen ahalinsa, amma shi tun da yake bai taɓa cin karo da ahali irin wannan ba. Kenan Mu'azzam kewaye yake da maƙiya wanda suka yi masa kisan mummuke a tsaye. Sun sare shi da mashi mai tsinin guba, sannan sun watsa masa ƙayar gafiya mai tsananin dafi. Bai taɓa jin tausayin wani ɗan adam ya rufe shi ba kamar Mu'azzam. Ya ƙara so a hankali ya tsaya gefen Mu'azzam ɗin, sai kai tsaye wajen babu mai cewa komai. Asad ya ɗan shafi fuskarsa da tafukan hannayensa haɗi da furzar da huci. Kana ya ce, mun ɗauki statement ɗinsa, kuma za a riƙe shi a nan. Na san ba za ka iya mai tambayoyi yanzu ba, so ban ma kai shi ɗakin bincike ba. Magana kurmi yake, amma da alama wanda yake magana baya sauraron sa. Asad ya ɗan kuma tamke idanunsa kaɗan, cikin zuciyarsa yana furta, me yasa ma nake faɗa mishi duka wannan? Ya Allah ka bashi juriyar cinye wannan jarabawar. Ka gane? Mu je na kai ka gida. Asad ya faɗi yana juyawa inda ya bar Mu'azzam ɗin a tsaye. Sai dai ga mamakinsa babu Mu'azzam a wajen. Sai ƙarar tashin motar Mu'azzam ɗin kawai ya ji. Kan yi wani aune Mu'azzam har ya ja mota ya bar wajen, duk da cewar hannunsa ɗaya akwai ciwo. Asad ya yi ƙoƙarin bin bayansa amma bai cin masa ba. Ya yi tsaye a wajen hannayensa dafa da ƙugunsa. Ya girgiza kai kawai yana masa addu'a a cikin zuciyarsa. Babbar damuwarsa ma shine Mu'azzam ɗin bai da ƙoshin lafiya. Bai san ya zai tuƙi a haka ba. Allah ya tsare ka, inspector. Ya furta a hankali yana jin babu daɗi. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya duba ya ga har 3 ta gota. Ya dawo da baya yana kuma furzar da huci a hankali. Nan ya hangi wata mota tana nufo shi. Ya tsaya yana kallon motar don kamar ya so ya gane ta. Barista Amir ne ya fito daga cikin motar ya nufo shi. Suka yi musabiha da juna, Asad na faɗin, barista kai ne tafe? Da me zan taimaka maka? Ya ƙara shi magana suna ɗan taka a jere suka ƙarasa kan wasu kujeru suka zauna. Barista bai ɓoye wa Asad komai ba na game da abin da ya kawo shi. Asad ya karɓi rikodin ɗin yana sauraro, wanda Malika ke faɗin asirin Jaja da cewar shi ne yake kare makashin Ikram, sannan shi da Danja suna aiki tare. Asad ya sauke ajiyar zuciya bayan ya gama saurara. Sannan ya dubi Amir ya ce, me yasa sai yanzu kake bayyana wannan? Shin ko ka san da a ce ka bayyana wannan rikodin ɗin tuntuni, da watakila Malika bata rasa ranta ba? Sannan watakila da yanzu an kama Danja an kawo ƙarshen kes ɗin nan. Amir ya yi shiru yana girgiza kai, dan shi bai ma san Malika ta mutu ba sai wannan lokacin. Saboda tun bayan da ya tabbatar ba zai samu damar kare Safina a kotu ba, ya yanke duk wata alaƙa da Malika. Dama saboda Safina ne suka kulla alaƙar. Kana nufin ka ce min sun kashe Malika? Amir ya tambaya cikin tsananin firgici. Asad ya jinjina kai a hankali kafin ya sanar da shi duk yadda abin ya kasance. Cikin wani irin yanayi Amir ke girgiza kai cike da tausayin Malika. Lokaci guda ke furta, 'yar sanda mai ƙwazo. Sai dai dama a irin hanyar da ta ɗauko komai na iya faruwa da ita. Allah sarki Malika. Allah ya yafe mata ya sa ƙarshen wahalar kenan. Asad ya ɗan nisa kafin ya amsa da amin. Lokaci guda yake ci gaba da furta, komai rubutacce ne kafin a yi mu. Allah ya nufa hakan sai ta faru, ko da ka bayyana rikodin ɗin da wuri ko baka bayyana ba. Allah ya ƙaddari faruwar hakan tuntuni. Amir ya jinjina kai a hankali yana mai furta, wannan gaskiya ne. Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Asad ya amsa da amin kafin ya ƙara da duk da haka dai bata ɓaci ba, wannan rikodin ɗin babbar shaida ce da yake nuna cewa Jaja yana aiki tare da Danja, sannan shi ya ba da umarnin a kashe Malika. Sosai wannan rikodin ɗin zai kama mana Jaja. Bai da wani zaɓi illa ya miƙa wuya ya tona asirin su Danja da abokan harƙallarsu. Ya miƙa Amir hannu suka yi musabiya yana faɗin, thank you so much barista. Na gode da ka zaɓo bin bayan gaskiya. Amir ya jinjina kai ce, a koda yaushe mu abokan aiki ne. Ku binciko gaskiya, mu kuma mu bi bayan gaskiya a kotu. Tarƙa shi. Lallai ma barista Amir ɗin nan. Awo, Mima kake so? To anya Mima ku za ta amince da wannan tayi na barista Amir? Wani irin hukunci kuke tunanin Mu'azzam zai wa Musaddiq? Shin anya ma abin da Musaddiq ɗin ya faɗa hakan ne? Tunda ya ce bai tuna ba. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.